Assalamu alaikum malam, menene hukuncin namijin da bai san cinka ba, bai san shanka ba, ballantana kuma suturarka, ballantana kuma kuɗin makaranta 'ya'yan shi ba? Malam, ni kuma sai na ƙaurace mishi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan mai tambaya ya yi tambaya cewa menene hukuncin, ko kuma ta tambaya menene hukuncin mijin da baya biyan kuɗin makaranta. Ai ba yiwa malami ya yanke hukunci saboda bai sani ba ko akwai wadata ko ba wadata. Bai sani ba akwai sirri da yawa da mazaje suke rayuwa. Akwai matan da in ta san mijinta bai da inda kuɗi zai shigo ko kuma kuɗin ya shigowansa ya yi kaɗan, to za ta ɗaga masa hankali. Ba kowace mace ba ne mai tunani. Akwai mace wanda tana ganewa cewa idan yanayi ya canza, ita ma sai ta yi haƙuri da economic, wato wajen ciyar da abincin gida da kuma yawaita abubuwan alfasha ko kuma bushasha na gida za ta rage. Akwai matan da ba ta gane wannan. Akwai matan da in ka shiga kunci to bala'i ne kullum kullum, masifan yau daban, masifan gobe daban, masifan jibi daban, masifan gata daban. To irin waɗannan mata shi sa ƙur'ani yake gaya musu wato su yi hankali da duniya. A duniyan nan akwai wanda Allah ya bashi yalwa har ya mutu yana cikin rufin asiri. Akwai wanda kuma Allah zai bashi arziki amma kafin ya mutu arzikin zai ƙare. Sa'annan akwai kuma wanda za a bashi za a riƙe, za a bashi za a riƙe. To waɗannan mata wajibi ne su san da waɗannan. Bai yiwuwa don mata ‘ya'ya baya biya musu kuɗin makaranta bata san dalili ba, akwai ko babu, ana bin shi bashi ko ya ci loan ko ya karɓi bashi loan, ma'aikacin gwamnati ne kila ya karɓi bashi a abun nan a banki ko ya karɓi loan, su suna zarewa a cikin wato kuɗin albashin shi. Ita ta sani yana level 12 ko yana level 10 ko yana level 13, to ta san albashin shi. In ya je ya karɓi bashi ya saya musu kaya ko wani abu, to ba za ta san lokacin da aka canja wannan yanayin ba, ba zai gaya mata ba. To sai ta ɗauka ya waru ne. Kuma in ya zo ya tsuke bakin aljihu, ko gwamnati tana yin wannan, wata rana kaga ana bushasha, wata rana kaga gwamnati ta tsuke bakin aljihunta. Wannan ana yin wannan, haka kuma duniya ya gada. Ku manoma ma wata rana kaga gonan ta yi kyau, wata rana gonan ta ɓaci. Haka masu dabbobi, wata rana shekara mai zuwa su haihu, wata rana shekara mai zuwa su samu ciwo. Haka nan rayuwa yake, ɗan adam ya zama yana farin ciki, ɗan adam yana baƙin ciki. To wannan dole ne ɗan adam ya san irin waɗannan ƙadarar rayuwa, ya yi haƙuri da shi. Ta haka mata ba inda Allah ya bata lasisi ta kashe aure don ba a biya ma yaron ta makaranta ba, sai ta san dalili. Dalilin kuma ba zai sa ta kashe aure ba, sai dai ta gaya ma magabatansa ko wakilansa, waliyi. Ina fata an gane. Laifi ne mata ta ce ma miji bata gaya ma waliyanta ba ko wakilinta ba ko waliyinta ba, bata gaya masa cewa ana mini kaza, ana mini kaza, ba a ɗauki mataki ba, kawai ta ce ya sake ta. To wannan tana cikin tsinuwan Allah. Allah ya sa a ba mu daga cikin irin waɗannan mata. Na san wannan mata ba kwa yi irin wannan matan Najeriya. To kace next tambaya.
Mijin bai kula ta, cinta da shanta, sai ta kaurace masa.
A'a, ba a ƙauracewa don baya kula cinta da shanta. Ila matan akwai laifin da take yi babba, ba za a buɗe wannan ƙofa ba sai an ji jawabi daga bakinsa. Ba a yin hukunci da hukuncin mutum ɗaya. Ina fata an gane. Ko a dokan 'yan sanda, ko a dokan kotu, ko a dokan a mai anguwa, ko a dokan sarki, bai yiwa a yanke hukunci. Kuma haka dokan prophet Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yanke hukunci ba sai ga wannan ga wannan an ji. Ina fata an gane. Ba na gaya muku akwai yaron da ya kawo karan baban shi ba ma yana bubbuɗe ido. Akwai kuma Kaulatu bintu Sa'alab, duk kun san tarihi, ba sai na tsaya ina ta jijiyan wuya ba. Akwai Kaulatu bintu Sa'alab na mujadala, ba ta kawo karan mijinta ba, mijinta ya ce kaza kaza, manzo Allah bai ya kau da kai saboda Allah bai ba da hukunci ba, bai ba da amsa ba, hasan da aka saukar da ayoyi. To haka ne ai.
Bai yiwa a ce abun nan a yanke hukunci, dole sai an saurari. Kuma abun da ya sa miji shine shugaba akan mata. Kun gane? Ko kotu ta je kotu za a ce to an ba da biko, ya je ya yi bikonta. Don haka akwai haɗari babba a ce ma mata ta kashe aure, ko kuma iyaye su ce ta kashe aure, ko kuma ƙawaye su zuga ta ta kashe aure. Wannan ba daidai ba ne. Wannan za a zauna ne da wakilan, ma'ana a tambaye shi me isa ya ƙaurace ta abun nan kaza, sai a tambaya. Kun gane? Sai an tambaya kafin a san wannan hukunci da za mu ba da amsa.
Mai tambaya na gaba ta ce, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Malam, tambaya ta ga ta kamar haka. Malam, kace mu bi iyayenmu mata sau da kafa. To malam, ni mamana ba ta sallah. To tunda na musulunta ko na kai mata ziyara ba ta kula ni, ko na mata kyauta ba ta karɓa, kuma ko na gaishe ta ba ta amsawa, ta ce ba ruwanta da ni, in daina zuwa inda take. To malam, me hukuncin haka?
A'a, ba za ta daina zuwa ba. Wato ko da yaushe za ta ci gaba da zuwa gurin mahaifiyarta. Mahaifiya mahaifiya ne. An ce mahaifiya ba ta taka ɗanta ba don tana son shi ta ƙi shi ba. A'a, tana taka shi ne wato saboda kuskure. Kila tsawata wannan da ta yi, ta ci gaba da mata ɗabi'u masu kyau da kyautayi da alheri da abun nan alhini, wato ta dinga mata jinƙai, ta dinga tausayinta, kuma ta dinga kyautata mata, to za ta yafe. Kuma ko ba ta yafe ba, Allah ba zai kama ta ba. Ina fata an gane. Amma don ta zama ba musulma ba ta ƙaurace mata, ta yi laifi a addinin musulunci. Ina fata an gane. Ta ci gaba da kyautata mata har zai sa wato ta so ta, har zai sa kuma ta ƙaunace ta. Ina fata an gane. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maƙiyi ma ana kyautata mishi, bellantana uwa wanda ta haife ta. A addinin musulunci bai ba da izini ba ki ƙaurace ma mahaifiyarki. Duk wanda ya baki wannan gurguwan fahimta ko mummunan shawara don mahaifiyarki ba ta sallah ki daina ƙaurace mata, ko don ba ta kula ki, ko ba ta sauraron ki, ko ba ta mai, ki je ki mata aiki a gida, ki kai mata alheri, kuma ki nuna mata ta yi haƙuri, ke ba abun nan ba ne, ke ba haka halinki ba ne. Amma ta yi dry, kika yi dry, aha, shikenan ai wannan kin ɗauko wani smuggling ɗabi'a, ba addinin musulunci ya ba da wannan lasisi ba. Ina fata an gane. Abun da dai muka gani a tarihi, wata mata ne, wato na manta sunan sahabin saboda kwakwalwan ba zai ba da sako da wuri-wuri ba. A sahabin mahaifiyarsa da ya musulunta sai ta ce to na daina cin tuwo, na daina shan ruwa, in dai ba za ka bar addinin musuluncin nan ba ka dawo bautan gumaka, to na daina cin tuwo, na daina shan ruwa. Sai ya zo ya same ta ya ce baba ki haƙuri, maganan daina cin tuwo da maganan shan ruwa da maganan cin wani abu akan wannan musulunci ki kawo wani motion daban, amma wannan addini ne, hurumin Ubangiji ne, ki yi haƙuri baba, ni zan ci gaba da addinin musulunci, na yadda da Annabi Muhammad, amma maganan gumaka ban yadda da su ba. Ya gaya mata haka, to daga nan dai mahaifiyar ta gani eh gaskiya ne al'amarin. To haka nan kuma aka dawo aka daidaita. Kace menene?
Tambaya na ƙarshe.
Na'am.
Ita ce wata wanda ba musulma ba take binta bashi, sai kuma wato ba ta da lafiya wanda take binta bashin, sai aka zo aka ɗauke ta aka tafi da ita wani waje, na ga ko wajen magani, kuma bata san ina aka kai ta ba. To sai kuma bashin Allah ya sa ta samu. To wai shin sai aka ce mata wannan kuɗin ta ciyar da marayun da ke gabanta da shi, shin haka ne? Sannan daga ƙarshe su suna nesa ne, wai batun sallan tahajjudi suna so su zo masallaci, sai aka ce musu bana za a sa jami'an tsaro a nan, wai za a sa jami'an tsaro a
Da gaske ne, ai an sa ma.
Yawwa, so za su iya zuwa ko kuma a'a ba za su iya zuwa?
A'a, inda izinin mai gidansu suna iya zuwa da mai gidansu ko kuma da wanda zai raka su, wannan babu laifi. Amma haka su taso su mata, haka su taso su keta hanya da nisa su zo, bai daidai ba. Ta yi wani abu kuma Allah ya kare, amma dai yana da kyau ya zama akwai waɗanda za su raka su kamar muharramansu, ko kuma in mata ne da miji su zo, ko kuma in akwai yayunanta sai su zo tare. Ina fata an gane. Kuma muna roƙon Allah duk wanda ta zo wajen sallah to ta yi haƙuri, kada ya zama ta zo kuma tana chatting da waya, kada ya zama kuma ta zo ta kira saurayinta suna soyayya, kar a buɗe kafan barna, ba kyau. Ina fata an gane.
Kuɗin da wanda take binta bashi tana ba ta da lafiya, sai aka ɗauke ta aka tafi da ita, ba ta san ina aka kai ta ba.
Eh.
Kuma ba musulma ba ce, kuɗin kuma na hannunta, sai aka ce wai ta ciyar da marayun da ke gaba.
A'a, babu. Sai in ta nemi wakilan wancan wanda za su zama magadanta ko wanda za su kai mata sako, ta rasa, ba ta jin ɗuriyanta, shine za ta yi wannan aiki. Amma tana wani gari kawai ta tafi wani gari, dole ta aje mata kuɗinta. Ba wani marayun da za ta ciyar, ko ta ciyar da marayu sai ta biya kuɗin nan ranar da babu abun biya. In an nemi mutum ne ba a san inda yake ba, ba waya, ba wanda ya san inda yake, mutane suna ganin kamar ya mutu ne. Kun gane? Ana ganin cewa babu hali inda za a ya same shi waje, duk abin da za a yi a gane shi babu hanya. To shine ake yin wannan mataki. Ina fata an gane. Shine ake ɗauka ya yi sadaka da kuɗin ko a yi. Amma mutum ya tafi rashin lafiya, yanzu mutum kana ina bin ka bashi, na an ɗauke ni an kai ni wani gari mai nisa ko wani ƙasa, rashin lafiya ban dawo ba, sai ka je kai sadaka da bashin da nake bin ka. Kaga wannan ai bai daidai ba tsakani da Allah. Wannan hukuncin ba daidai ba ne. Asibiti wanda ta gaya miki an kai ta asibiti kenan za ta san inda aka kai ta, ko ba ka ba ne? Allah ya sa albarka, wallahu alam. An rama bani Qur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون.
Saboda me?
لهم مغفرة ورزق
كريم.
صدق الله العظيم.
A ko shakka babu, in ji malaman tafsiri sun yi ittifaki, suka ce wannan shine cikiton ayoyi 10 wanda aka wanke Nana Aisha Ummul Muminuna, wato uwar muminai. Kun gane? Wannan shine aya cikiton aya na 10 wanda aka wanke Nana Aisha. Wannan hadisin ifki, wato wanda aka wanke Nana Aisha cewa bata yi zina ba. Wannan Abdullahi bin Ubayyu bin Salul wanda suka hada da Mista da Abdullahi bin Ubayyu bin Salul da Hamlatu bintu Jasi, wato yar uwan Zainab bintu Jasi ne, Hamlatu bintu Jasi da ita a ciki, da Mista a ciki, kun gane ko, da Abdullahi bin Ubayyu bin Salul a ciki. To waɗannan an ce a Abdullahi bin Ubayyu bin Salul shine bai tuba ba, amma duka sauran nan sun tuba. Sannan kuma shi a Mista ɗin ɗan goggon Saidina Abubakar ne, ɗan goggon Saidina Abubakar ne Mista ɗin, kuna ganewa ko? Kuma yana riƙe da ragaman wato ayyukan a Saidina Abubakar na harkokinsa. Saboda haka to shi Mista ɗin shi an mishi bulala 80 na ƙazafi, saboda an ce da Abdullahi bin Ubayy bin Salul, kaga wato munafikai haka suke, sai suka ɗauko ɗan gida. Wato in mutum yana so ya maka illa, wanda yake kusa da kai idan ya faɗi ko ƙarya ne za a yadda, domin za a ce wane shine yake kusa da kai, kuma za a ce wance. Yanzu idan wata tana so ta miki sharri, wanda take kusa da ke idan ta faɗi magana ko ƙarya ne za a yadda. Saboda me yasa? Ita ne tight friend naki, ko kuma ita ce kusa kusa. Shi yasa ake cewa Allahumma inna na'udhu bika min kalalin makirin ainuha tarayani wa qalbuha yara'ani in ra'a hasanatan dafnaha in ra'a sayyi'atan adharaha Allahumma ajarana min almunafiqina.
Amin.
Allah ya kare mu daga munafikai. Na ji kun yi shiru. Yawa, munafiki ba kyau. Saboda haka malamai suka ce, kuna ji ko, na kusa da kai shine wanda za a tambayi labari. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada formula, ya ce idan kuna so ku gane mutum mutum kirki ne ko mutumin banza, ku kalla ku duba wadda waɗansu mutane ke mu'amala. In abokanansa 'yan codeine ne, 'yan totolin, 'yan shisha, 'yan abun nan menene sunan shi wannan drugs, cocaine ko heroin ko emzolin ko totolin, in duka abokanansa irin wannan, to suka ce kami su duhu, shi ma kaman shi ne. Ina fata an gane. Haka ake gane kawa.
In aka so a gane macen kirki, za ka ƙawayenta mutanen kirki ne. In kuka ga ƙawayenta mutanen banza, to ko ta ce wallahi ni ina ƙawaye da su ne ba komai, ƙarya ne. There is something. Ina fata an gane, akwai wani abu. In ba haka ba, ai zama da mutumin da halinsa babu kyau, sai ka ɗauki halinsa. A wata rana da wani mutum ya musulunta, ya tuba daga mummunan aiki, sai aka ce masa to ka bar wannan gari ka koma garin gaba. Aka tambaya menene formulan haka, menene dabarar haka? Aka ce in kana zama garin mutanen da halinsu babu kyau, to yau da gobe in dai kana mu'amala da su, to sai halinka ya ɗauka. In halinka bai ɗauka ba, 'ya'yanka za su ɗauka. In 'ya'yanka ba su ɗauka ba, iyalanka za su ɗauka. Ina fata an gane. To ba ga matan Annabi Lut ba, ba wuta take hura ma mutane masu luwaɗi idan daga cikin gari sai ta hura musu wuta, sai saboda haka sai su gani cewa akwai baƙi, inda dare ne wuta, inda rana ne hayaƙi, za ta hura musu.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح
Allah ya ce buga musu misali mana matan annabi wato Nuhu
وامرأة لوط.
da matan annabi Lut, wato ita ma ka buga musu misali mana. Misali yana sa abin da yake nesa ya zo kusa.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين.
Waɗannan mata da muka laburta muku, matan annabi Nuhu da matan annabi Lot, sun kasance a ƙarƙashin bayinmu, wato su ne bayi salihai annabawa.
فخانتاهما.
Kasancewa matan kirki a ƙarƙashin waɗannan annabawa ya kamata su zama na kirki, sai suka yi kuskure kuma.
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Shay'a.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dakhula an-nara ma ad-dakhilin. Duka ɗalibai ne kusan fasara wannan, ba sai na fasara ba. To malamai suka ce ku yi hatara ƴaƴanku su dinga abokantaka da ya duk uwa na gari. Kuma idan kika bar ƴarki ta riga ta sandare, to fa in ta riga ta samu garɗin ƙawaye, irin shaiɗanun ƙawaye, dakka kurukawa, 'yan duniya, 'yan bariki kuke cewa ko wanda kuke cewa 'yan bariki ko, to in ta shiga ta shiga ta fita ta zama kuruk ita ma, to wallahi dawo da ita hanya sai ikon Allah. Amma duk wayonka wallahi, duk tsawatarwanka baka isa ba. In ta ga dama wallahi sai ka kulle gida ka sa sakata. Ba dole za ka yi bacci ba, ka fita neman abinci ka yi bacci, wallahi ta fita. In ta ga dama ba ta buɗe ƙofin ba ma, tana iya sa wani saurayi ya kawo mata tsani ta hau katanga ta dira. Balle yanzu akwai waya, kun shiga uku waya. Ina ce dai akwai waya a hannunta. Idan babu waya a hannunta, in tana so ta yi tsiya, duk lambobin shaidanun ta haddace, yana nan a kansu. Za ka shiga kwakwalwanta ka yi deleting ne? In ka ƙwace wayan, za ka shiga kwakwalwanta ka yi deleting wayan ne? Ba za ka ƙwace ba. Da ta samu ko waya a hannun wance kawai, ba ni waya don Allah, bari in yi magana da wannan. Pa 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 pa, sai ta buga, hello, kana ina ne? Wallahi ba waya a hannuna, an ƙwace waya ne. To yaushe za mu haɗu? A lokaci kaza mana. Ok, dot ko lokaci, shikenan. Da lokacin da ba mu da wayoyi a Najeriya, ba da wannan lokaci ake yi ba, ko wasiƙa, ko kuma a ce lokaci kaza a je kaza, ko lokaci kaza za mu je wa'azi, ko lokaci kaza za a yi rana kaza, kawai sai a tafi ba. To da aka zo aka samu waya ne aka shagala, sai yanzu duk abin da za a yi dole sai da waya. Ina fata an gane. To wannan shine daga cikin shari'a abin da ya nuna cewa ku yi bari ku daina ku sama 'ya'yanku ido da waye suke kawaye, ‘ya'ya maza da waye suke kawaye. Kika ga yarinya ta zo tana muryanta bas alai wallahi ba la so haka, to wannan to taulini ya buɗe mata wuya. Kun gane ko? Muryar mace ana so ya zama golden voice. Har Ibn Qayyim Aljauzi ya ce idan muryanta yana da girma sosai, idan dai ba halittanta aka yi da murya haka ba, a'a, wato wani abu ta sha ya zama mata muryanta haka, to ta samu zuma ta dinga amfani da shi, muryanta zai filter, zai dawo mai kyau. Ina fata an gane. Ta tuba da shaye-shaye kuma tana son muryanta ya dawo, domin muryanta ita ma ya dawo irin kamar na maza. To in ta tuba za ta yi magana, to sai ta samu abu sai ta sha, wato zuma, sai ya gyara mata murya. Haka ake son mata ku dinga kuna shan zuma, wato kamar yadda Annabi sallam ya ce yana gyara murya, Da kuma waɗansu maganganu, in ji malaman wato kula da lafiyan jiki, har kamar su citta da suka namfari wancan, an ce duka shi ma yana gyara murya, kuma yana taimako ga ainihin wanda muryarsu ya buɗe don su yi ma mazajensu magana cikin daɗin murya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malamai suka ce a wannan aya shine ƙarshen ayar da aka yi magana na ƙazafi manana Aisha, ƙazafi. A Sheikh Mujahid ya yi magana da Mujahid da Ada'u da Sa'idu bin Zubairu, wato a ruwayan da suka samo akan wato Ibnu Abbas, ruwayansa an ce wato wannan shine maganan da Allah Maɗaukakin sarki ya gama wanke Nana Aisha tsaf, cewa an nuna ma mutanen duniya Nana Aisha bata yi zina ba. A gaya ma mutanen duniya, wanda bai sani ba ya isar ma wani, wanda ya sani ya ƙara isar ma wani. Shi Mista wannan tallata wanda ya an mishi bulalan haddi, ta yi ku tambaya, an musu haddi, amma shi Abdullahi bin Ubayyu shi bai tuba ba, don haka shi yasa zai tafi wuta. Malamai suka ce a wannan ayan ya nuna mana cewa Nana Aisha ya nuna cewa matan manzan Allah ne, kuma za ta aure shi, ma'ana wato kuma ita ne matarsa har a aljanna. A wannan ayan abin da ya yi domin ya ƙare lahum maghfiratun wa rizqun karim. Saboda haka rizqun karim, malamai suka ce to arziki mai karamci shine aljanna. Don haka Nana Aisha matan manzon Allah a duniya har a aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da matarsa ta mutu a hannunsa, idan kiyama ya tsaya za a tada shi. Idan kiyama ya tsaya za a ce mata, to kin da kin mutu da auren wance ko a auren wane, don haka ke ne matarsa a aljanna. Sai a ƙara mishi kwalliya, a canja shi, a ƙera shi, a yi mishi panel beating, a su body filler da za a gyaggyara waɗansu komaɗa, waɗansu abun ne ya dawo gau a leda. Su mata kuma sai a dawo da su 'yan shekara 30, wato shekara 33, mace cikakkiyar mace kenan, shekara 33. Ina fata an gane. Malamai sun tattauna wai mace da ta wuce shekara 33 ba ta yi aure ba, menene sunanta? Wannan sai mun shiga wani fage. To malamai sai suka ci gaba da magana, suka ce wannan Nana Aisha akan wannan magana da aka yi. Sai magana na biyu da Ibnu wato da sai wato Ibnu Jabir da Jabir da mu abun nan Mujahid suka ce a'a, lallai Allah ya wanke Nana Aisha, ya nuna cewa Nana Aisha 'yar kirki ne, mahaifinta mutumin kirki ne, a gidansu mutanen kirki ne, sannan ita mutumiyar kirki ne. Don haka Allah ya haɗa ta da mutumin kirki, wato shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai magana na uku, suka ce a Ibnu Hatim da Muhammad bin Muslim ya ce wannan aya dai har yanzu yana nunawa cewa Nana Aisha wato Allah ya tsarkake ta, ita wato mutumiyar kirki ne, babu wato tana ta samun good recommendation saboda Allah ya tsarkake ta, kuma babu wani abin da zai faru a gidan suna na Aisha, wato gidan Sayyidina Abubakar, face Allah maɗaukakin sarki sai ya saukar da aya. To wannan maganganun da malamai suka yi kaɗan daga ciki, duk da maganganun bai ƙare ba, na so in ƙarasa muku ku ji maganganun kafin nan mu yi bayani. Wata rana wato Jabir ya ce, Jabir binu Abdullah ya ce wata rana suna zaune da Walidu, suna zaune da Walidu. Walidu, kun san Walidu ko? Lokacin da aka zo za a yi mubaraza, da aka zo yaƙin Badar, sai abun nan Utubatu bin Rabi'a, baban Hindu, sai ya ce jama'a gaba ɗayanku ku al'ansar ku fito da masu daraja daga cikinku, mu ma mutanen Makka za mu fito da masu daraja daga cikinmu. Kada ku fito mana da ba ɗan wanda yake da gata ba, ku fito mana da ɗan dangi mai gata wanda yana da nasaba mai kyau.
An ce wanda suka tashi fitowa Sayyidina Hamza, wato Sayyidina Hamza sai aka haɗa shi da Shaibatu bin Rabi'a. Sayyidina Hamza sun buga da Shaibatu bin Rabi'a, shine Sayyidina Hamza ya kai wannan barzahu. Sai kuma Sayyidina Ali, shi kuma an haɗa shi da Walidu bin Utuba, shi kuma an haɗa shi, Sayyidina Ali ya kai shi barzahu. Sai Utuba aka haɗa shi da Ubaidullah. Kun gane? Shi ma wannan shine suka yi zubar gado, Sayyidina Hamza ya ƙarasa shi, shine baban Hindu. Shi ba da baban Hindun ba da Sayyidina Hamza suka kara ba, su sun kara ne da Ubaidullah. Da suka kara da Ubaidullah suka yi zubar gado, wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan. To yana rarrafe zai koma, ya koma cikin Qurayshawa, shine Sayyidina Hamza ya zo ya karasa shi. To shine Hindu daga nan ta kullace shi. Amma shi Hamza ya kashe kaninta ne, kun gane ko? Ya kashe kaninta. Saboda haka Sayyidina Ali shi ma ya kashe dan Utubatu bin Rabi'a din, kun gane ko? Ya kashe shi. To shine sai daga nan ta kullace su. To wannan lokacin da bai musulunta ba sai yayi magana, shi Walidun ya ce ai macen kirki, macen kirki wato za ka sa idan mutumin kirki, ga maganar shi da ya faɗa, ya ce mutumin kirki duk lokacin da zai yi magana abun kirki yake so ya faɗa, kuma maganan kirki a jikin mai kirki ko a zuciyar mai kirki ƙaiƙayi take masa ya furta maganan kirki. Baya so in an kawo mishi maganan banza ko ya shiru ko kuma ya ƙi tallata maganan banza. Shi mutumin kirki haka yake. Haka wannan ko ba musulmi ba ne wannan magana, wannan yake ba da bayani, yake ba da misali. Jabir ya ce haka nan kuma mutumin banza ƙoƙari yake yi ya furta abun banza, shi baya so ya zauna maganganunsa maganan banza ne, ko ya yi ashar, ko ya yi munanan maganganu, ko kuma ya sake maganganu na batsa, ko kuma ya yi maganan da zai haddasa husuma, ko maganan da zai haɗa faɗa, ko maganan da zai kawo husuma a cikin jama'a, ko maganan da zai sa kada mutane su zauna lafiya. Shaka mutumin banza ko da yaushe yake. Inda ake gane mutumin banza kenan, ko yaushe yana neman magana, magana mummunan magana tana fita ne daga cikin mutanen banza, tsaburi su take yi, cakulkuli take musu, Allah Allah suke su furta maganan banza. Amma mutanen kirki Allah Allah suke su furta mutanen kirki, kuma in maganan banza ya zo bakin su ba sa so su furta. Wannan Walidu shi ya wannan magana lokacin, kuma kaga a Badar aka kashe shi bai yi shahada ba. Shine malaman tarihi suka kawo suka ce wannan ka duba ba ma musulmi ba, ka duba inda ya kawo magana mai fa'ida. To a taƙaice kai tsaye mu je mu ji Qur'ani.
الخبيثون للخبيثين.
Allah ya ce wato muguwar mace ko kuma mummunar mace, wato mai muguyan hali mace, wato zaka same ta da mugun magana.
والخبيثون للخبيثات.
Allah ya ce wato mugun mutum zaka same shi da mummunan magana ne, wato wanda zai yi ƙoƙari ya furta magana. Haka kuma wato mummunan mace zaka same ta mugun hali, zaka same ta tana so ta furta mummunan magana.
والطيبات للطيبين.
Allah ya ce wato kyakkyawan hali, wato zaka same shi yana ƙoƙari ne ya aikata kyakkyawan magana. Haka nan mai mummunan sai mai
والطيبون للطيبات.
Haka nan mai mummunan hali, wato mai mummunan hali abokanansa wato masu munanan hali ne, zaka ga ƙoƙari yake ya furta mummunan hali. Haka mai kyakkyawan hali ƙoƙari yake ya furta kyakkyawan hali, yayi magana na mai kyau. Sa'annan kuma mai mugun hali ƙoƙarinsa yake yi ya isar da saƙonsa mummunan ɗabi'arsa mugunya. Shine malamai suka ce a wannan aya, suka ce babu aina na Aisha tsarkakekkiya ce, don haka kuma tana tare da Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wata rana mai rubuta wahayi ya ce yana rubuta duk motsin manzon Allah ana rubutawa, in yayi motsi rubutawa, sai wani ya zo ya ce masa kai ya kake rubutawa, kai kasan ko kana rubuta wannan abun manzon Allah baya so kowane abu kawai suka dinga rubutawa, ya kamata ka tambaye shi. Sai ya je tambaye manzon Allah, ya ce manzon Allah ina so in dinga rubuta komai, in rubuta ko kuma menene? Sai ya ce eh, duk abun da ka ga na yi ka rubuta, ba na yi da umarnin kaina sai da umarnin Allah.
وما ينطق عن الهوى.
Ba na yin Abu wato sai da wahayi, in ji Allah.
إن هو إلا وحي يوحى.
Idan an masa wahayi, manzon Allah sai ya gaya mana abin da wahayi aka gaya masa.
علمه شديد القوى.
Wanda yake sanar da shi wannan Alqur'ani, allamahu shadidul quwa, ma'abocin ƙarfi da ɗaukaka, wato da ƙarfi, wato shine yake sanar da shi wannan Alqur'ani. Mala'ika Jibril wato shine yake kawo mishi wannan wahayi. Malamai suka ce allamahu shadidul quwa, wato mala'ika Jibril shine yake zuwa wato ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya ce ni ban san matsayina ba ma da a duniya, sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo shi, shine ya faɗa matsayina, domin matsayina ga yadda yake a cikin Alkur'ani na kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muda'in sama.
مطاع ثم أمين.
Ka gani ana mishi da'a a can sama, wato shine mala'ika Jibril kenan. Kun ga in yana zuwa da wahayi har da escort ba, har da escort, yadda ka san ake tafiya ana tafiya, duniya ya lalace. Ba ka ga yanzu ko mutum ma zai kai tafiya, dole mata za ta yi tafiya zai zama tana da escort ko da zama mai tafiya. Haka manzon Allah ya nuna. Ko hira ne zaki je ki ɗauki yar jakada wanda za ta raka ki wajen hira. Haka nan kuma idan zaki tafi anguwa ki ɗauki mai rakiya ta raka ki. Wannan saboda gudun zargi, saboda gudun magana. A wancan ina take fita ne kullum da dare? A mu ba mu sani ba, amma da wata take tafiya shikenan. Saboda dan adam shi baya rabuwa da magana. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannun matarsa Safiya, ko in ban manta ba, ya riƙe hannunta suna tafiya. Manzon Allah suna trekking, sai waɗansu daga gefe sai suka ce a ashe su ma suna yin irin wannan, suna gulma kenan, ashe su ma suna riƙe hannun matansu, wato wai manzon Allah kenan, wato ashe su ma suna yin soyayya suna riƙe hannu. Sai manzon Allah ya ce kai ku zo. Da suka zo sai manzon Allah ya ce ku zo nan. Suka zo. Wace ce wannan? Suka ce ya ce Safiya ne. Suka ce Safiya ne. Ya ce to matana ne wannan. Shari'ar musulunci ta yadda ka riƙe hannun matanka ku yi tafiya. Inda fitila ne ka riƙe fitila, in tocila ne ku riƙe tocila, ba damuwa. In kana tunani akwai macizai a hanya ko akwai waɗansu abun wanda za su cutar da kai, ɗan ɗauki wani sanda ka riƙe, ka raka ta tana gaba kana baya. Ina fata kai kana baya kana tafiya. Ba a tafiya da mata tana gaba tana baya kai kana gaba, bai baiwa. Ana so ka dinga matanka tana gaba kana tafiya, duk abin da za ka gani kana gani. Kuma mun samu wannan formula daga annabi, wato Annabi Lut, lokacin da yake tafiya. Qur'ani ne ya gaya mana wannan formula ko kace wai me?
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Allah ya ce wannan su ne wanda suka barranta mimma ya na irin abin da aka ce musu, wato an ce Nana Aisha ta yi zina. To malamai suka ce me yasa aka ce ula'ika, aka hada shi jam'i da waye da waye? Malamai suka ce a'a, ai mista din, saboda haka mista din ya faɗi wannan magana, amma an mishi haddi, ya zo ya gane cewa ba wannan magana ba gaskiya ba ne. Sai Himla bintu Jasi, ita ma ta gane wannan magana ba gaskiya ba ne. Kun gane ko? Sannan sai Safwan, shine ma dawaki wanda yake in an manta kaya ya zo ya duba, in taro sun tashi ya zo ya duba, wanda ta manta abu a aje a ce waye ya manta abunsa. Ko a makaranta ana yin wannan ai, ko ba ba? To an ce waɗannan su duka Allah ya tsarkake su da irin abun da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya faɗi. Na'am.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce irin waɗannan, wato Allah ya ce lahum maghfiratun, suna da wani gafara, wa rizqun, da kuma arziki, wato shine aljanna, karim, mai karamci, inji Allah.
يا أيها الذين آمنوا
Allah ya ce ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne,
لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم.
kada ku shiga gidaje wanda ko gida ne, wato gidajen ku ko duplex ne ko self content ne, in gida za ku shiga, ko kuma gida wacce aka kewaye ta da zana, ko gida wacce aka kewaye ta da katanga, ko gida wacce aka kewaye ta aka yi fencing ɗinta da waya, ko gida wacce aka kewaye ta wato da wani shinge, ko kuma gida wato flat ne, ko 3 bedroom flat, ko 2 bedroom flat, ko 4 bedroom flat, ko 6 bedroom flat. In za ku shiga cikin wannan gidan ne,
حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
hatta tasta'nisu, har sai an muku izini. Kar ku shiga. Wannan musulunci ya karantar da formuloli da yawa. A ƙarƙashin wannan akwai fiƙihu. Fiƙihun farko, idan ka zo ka shiga cikin gidan mutane, kila kafin ka shiga gidan masu gidan ba sa nan, ɓarawo ya shigo gidan ko ɓarauniya ta shiga gidan ta yi sata, ke kuma kin zo fuf kika shiga gida baki sallama ba. To in an zo ana cewa waye, ila ɓarauniyan ta fita ba a ganta ba.
To ke kuma lokacin da kika shiga ba ki ga kowa ba, kuma sai kika fita. Kina fita, in an zo an ce waye aka an yi sata, la ilaha illallah, an kwashe mana kayan ɗaki, sai a ce wa aka gani? Sai a ce ah, ai mu wance muka gani. To ko ba ke kika ɗauka ba, za a bata miki lokaci wajen tuhuma. Ina fata an gane, wajen bincike. To a addinin musulunci sai aka ce in za ku shiga gida,
Hatta tasta'nisu.
Hatta tasta'nisu, wato sai an ai azana, wato sai an muku izini.
Wa tusallimu ala ahliha.
Wa tusallimu ala ahliha, wato ku yi sallama ga jama'an gidan, wato ku ce assalamu alaikum, in shigo, assalamu alaikum. In aka ce wa alaikum salam, to in an ce wa alaikum salam sai ku ce in shigo. A karki shigo. To karki zo ki dinga cewa ka gani ko sun yi kuɗi, matsiyatan banza, mu za su mana rigima, haka ake yi, mu ba ma son irin wannan. A sai ga wani yana guna guni ko to wani kuma ya ce a yaya zan zo in yi sallama, ina sallama kuma a ce mini har na zo in tako daga nisa an ce in shigo, a ce kan shigo. Wannan wani irin rashin mutunci ne. A Qur'ani ne faɗa, za ku ji abubuwan da ayoyi suke magana a gaba. Idan an ce assalamu alaikum, to malamai suka ce ga formuloli, ga fiqihu da yawa. In faɗa fiqihun ko na wuce? Fiqihun farko suka ce, malamai suka ce lokacin da mutum ya zo ce assalamu alaikum, kila lokacin mutum na gidansa, idan amarya ne da angonta ko yana da gemu kamo uku ba sa rasa wasa, to kar ka shiga. Domin in kana yawan shiga za ka je ka same su kila suna shan iska, ta sa bon shot, ko shi kuma ya saka vest, ga dan balhet ɗinsa nan, ya dan saka gogule, yana dan duba waya, ana wasa, tana dan zaune a kan kafarsa. To kaga in ka shigo filin gidan, shi mai gidan zai ji kunya. Ko da matan bata ji kunya ba, mai gidan zai ji kunya. Sannan kuma idan ka ce a'a ba damuwa, ni ba sai an yi sallama ba, a'a, Allah da ya halicci mai gidan ya ce akwai damuwa, a yi sallama. Idan mata ta ce a'a ni gidana ba sai an yi sallama ba, to wanda yake so kai ya shigo, we can free any time, ba wani kowane lokaci za ki iya shiga. A'a, Allah da ya halicce ki ke din mai gidan, Allah ya ce a'a yi sallama. Ibada ce kuma comment ne, umarni ne daga Ubangiji mai sama'u. Ina fata an gane, wanda ya yi ne ya yi ku, shi ne ya ba da wannan umarni. Formula na uku suka ce lokacin nan da za ka yi sallaman nan, kila mutumin ɗin yana wani mummunan yanayi. To idan ya ji, kila a waɗansu a cikin gidansu suna iya yin wanka ma a cikin gida, a cikin gida suna iya yin wanka, ba sai sun je bayan ɗaki ba. To in ka zo furum ka shigo, in ka gan shi ba kyau, ka tsargar da shi, ka sa shi ya ji kunya, shi ma kai ma ka ji kunya, shi ma ya ji kunya, har abada kuma ba za ka iya deleting wannan a cikin zuciyarka ba. To don haka a dokar musulunci ka yi sallama. Kuma a dokar musulunci idan mutum ya yi aure, sabon aure, ku daina zuwa gidansa bayan sallar isha'i. Masu kallon kwakwaf, wai za a ce a sai a buga ce a sun kulle ƙofa. To ina ruwanki da an kulle ƙofa? Sai da ba masu bacci da ido ɗaya, ina ruwanku? Ba zai kulle ƙofa ba, ba gidansa ba ne. Mutum a gidansa ai sarki ne, ko ba ka ba ne? To a musulunci laifi ne ka je ka shiga cikin gidan mutum baka nemi sallama ba. To nan malamai sai suka tattauna, to gidan da babu, wato gidan ba kurkusa ba ne, ko ka sallama gidan na da zurfi ba za a ji ba, ya za ka yi? Shine malamai suka ce to yanzu duniya ya lalace, ba za a saka belt irin na turawa ba. Gidajen turawa akwai belt wanda za a danna kirrrr, ko ba ka ba ne? To duniya ya canja, in ka saka ƙofar gidanka da nisa ba mai gadi, to wani criminal ma zai zo ya danna, yana danna ka fito sai ya kidnapping naka. Kaga hidanu sun yawa a duniya, ko ba ka ba ne? Ko kuma a wani dama halinsa ba kyau, barawo ne, ya zo sai ya danna kirrin, kana leƙowa sai shigo su maka sata. Ina ba ta an gane. To yaya za a yi? Malamai suka ce shi yasa bature da ya tashi yin wato ƙofa gate, sai ya yi dan ƙofa da dan wani munafikan window da wani glass wanda yake zooming. Sai idan aka abin nan, ko da an buga kofan, to ya ake buga ƙofa a addinin musulunci? Malamai suka ce yadda ake buga ƙofa a addinin musulunci da yatsotsi ake bugawa, ba haka ba, ba inda ake da bayan hannu ba, kwan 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 kwan, kamar inda ake gwada tukunya ya gasu. Ba ku da tukunya ma inda ake gasa tukunya a nan, ko irin tukunya bere ɗin nan ko tukunyan ƙasa, wannan fridge din mutanen da, ba ku da shi ko akwai ko? To ina ce in an je saya ba ana kwas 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 ba, To in ka zo zaka shiga gidan mutane, ba a bugawa da hannu kwas-kwas, yatsotsi ake yi, haka ake yi, sai a buga shi da yatsotsi don don. An ce idan da bayan hannu zai buga zai cutar da mutane, zai razana mutane. Amma idan da yatsotsin gaba ne, ba za ka iya bugawa inda zai cutar da mutane ya ƙara da yawa ba, kwan kwan kwan. To waɗansu gidajen wallahi in ba dutse ka ɗauka ka buga ƙofar ba ma ba zai wallahi ba za su ji ba, saboda suna nan ana ta surutu, ana ta sharholiya, ana nan ana kallon series, ana kallon series, ana kallon abun nan, menene sunan shi, menene wannan series na Indian nan, mai sunan shi, ana nan ana kallon shi ana jin daɗi. Yaushe za a saurare buga ƙofa? Wanda ba za a ji ba. To wannan sai ka buga da ƙarfi. Malamai suka ce to ya za a yi a zamani mu yanzu? Sai ka buga waya, simple and short. Ina fata gane. Sai ki buga waya, ga ni nan na zo ina ƙofa, in shigo ne ko kuma na wuce? A'a, yanzu muna soyayya da mai gida, ki koma, ki koma sai gobe. Sai ta koma. Wannan shine shari'ar musulunci. Ina fata an gane. Tunda akwai waya yanzu kaga ya caccanja abubuwan, amma in mun zo akwai aya na gaba wanda ya rage zan ƙara bayani. Wannan na yi shi ne a gurguje. Kace me?
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah ya ce wannan shine fi alkhairi a gare ku, wato ga mutane masu tsantsan.
تجدوا فيها أحدا.
Amma in kun zo za ku shiga gidan mutane sai kuka yi sallama, wato sai ba ku ji mutane ba.
ولا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Kada ku shiga wannan gida har sai an muku izini fa, in ji Allah.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا.
Idan aka ce da ku ku koma, masu gidan masu kalle ko suka ce ku koma, ko mai gadi ya ce koma, sun ce oga ya sheka da kowa shiga, to ka koma kawai, kar ka koma kana guna-guni, imanin ka bai cika ba kenan. Kai, musulunci akwai daɗi wallahi. Islam is a complete way of life. Idan ba addinin musulunci ba, ka duba Hassan da ya faɗa shi wanda ya sallama, sai ya faɗa kuma faifayin shi mai gidan, sai ya faɗa kuma mai buɗewan. Wani abu sai addinin musulunci wallahi. Qur'ani da daɗi take, sai dai in ba ku santa ba. Allah ka ba mu ilimin alqur'ani, ka ƙara mana fahimtar alqur'ani. Tunda ba ku amsa ba, Allah ya ƙara min fahimtar qur'ani, Allah ya ƙara mana fahimtar alqur'ani, Allah ya sa muku albarka da ni da ku gaba ɗaya.
آمين.
Kace wai me?
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا.
Allah ya ce a gaya muku da Hausa fasarar, in an ce ku koma, ku koma.
هو أزكى لكم.
Allah ya ce shi ya fi tsarki a gare ku, wato shi ya fi kyau a gare ku.
والله بما تعملون عليم.
Allah ya ce game da abin da kuke aikatawa a lokacin, in kin yaka da baki, Allah ya sani. Idan kuma ku masu gidan da kuka yi hakan nan kun shirya wani abu ne don ku walakantar da wannan bakin mutane, Allah ya sani. Shine bi mata balo da alif ɗaya kenan. Magana na uku, na biyu suka ce idan mutum ka zo gidan mutum, da ka zo gidan shi, shi ya ce maka zo, da ya ce maka ka zo sai ka zo, sai ya ƙi barka ka shiga gidan, to wannan shine ya ƙi zo ya ganka, wannan shine ya laifi. Ina fata an gane. Amma mutum bai san da zuwanka ba, baki gaya mata za ki zo ba, bata sani ba, to don bata ganta ba, wannan ba laifi ba ne a addinin musulunci. Ina fata an gane. Addinin musulunci yana karantar da tashi mutum daga wani ƙauye, kaga wata ta ɗauko ga Ghana must go, ga 'ya'ya waɗansu 'ya'yan a jere guda huɗu, wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan, kamar za a tafi match match. Madrid ne ko menene za su buga match ko Chelsea. Ta jera yaya gaba ɗaya, wata yaya shida ma za ka ta jera bakwai. Ina za ki je da su? Ga ɗaya a goye, ga ɗaya ta runguma, ga wannan kuma ya riƙe wannan, wannan ya riƙe, ya za ta tsallake kwalta? In an aje ta a tasha ya za ta yi? Wata kakanmu ta rasu, Allah ya gafarta mata. Ta zo tasha kawai, kafin ta zo gidanmu kawai sai ta samu ina irin amalanken da ake turawa dan nan, kawai sai ta ɗora kayanta a ciki ta shiga kuma amalanken kawai ta ga kayanta, ga kuma ga kayanta kuma ga kayanta kuma ga wannan, ga ta kuma a cikin amalanken ana tura ta kawai, muka ga tana haka da kanta kawai ana tura. Bata taɓa haihuwa ba. Ta zauna a layin zana sama da shekara, ina gaya muku maganar nan, sama da shekara 50.
Sosai.
Ana kiranta Gogoyalwa. Bata taɓa haihuwa ba. Duk sanadiyar su kenan abin da ya sa muka zo na zo Plateau kenan. Bata taɓa haihuwa ba, kanuwanta ma ita ma bata taɓa haihuwa ba, duka sun rasu.
Da gafarta musu.
Allah ya gafarta musu.
To babanmu yana kiranta goggo. To me kenan ni a wajena ba kaka ba? To shi yasa dalilin da kawai ta nemi in zauna a wajenta kenan. Ina fata an gane. Allah ya mata albarka, Allah ya gafarta mata. Ni ma Allah ya mana albarka. To malamai suka ce idan ka zo gidan mutane da izinin mai gidan ya ce ka zo, to abin da ya rage kawai sallama za ka yi. In kai sallama, mai gidan zai ce to bari ina wanka, ko bari ina karanta da ahlari, ko kuma bari ina shan shayi. Malamai suka ce duk wanda za a gan shi a waje, mai gida wanda zai iyalan da yake zama da iyalan ya fi wanda zai gansu ya saurari mutane. Kun gane ko? Haƙƙin iyalan ya fi na mutane. Don haka mutane su gane wannan, su dinga ɗaga ma mutum ƙafa ko su dinga ɗaga ma mata ƙafa wanda suke mu'amala. Idan mai gidan mata, idan kin zo gida, irin akwai mata masu leƙa hantsi leƙa gidan kowa da safe, bata gaida mijinta ba, amma duk gidan kowane gida sai ta shiga, kuna lafiya kalau lafiya, kun tashi lafiya, na zo ne in gaishe ku. To waye gaya miki wannan? Waye gaya miki? Kin tsaya ki gaida mijinki, bata tsaya ta gaida mijinta ba, wai ita kullum a anguwa ce mata mai kirki. To wannan ba shine kirki ba. Kirki shine in kin zo a addinin musulunci sallama kuma shine ake fara yi a gaba. Duk abin da zaka fara gabatarwa shine sallama. Ina fata an gane. In kin gamu da ƙawanki mace da mace, assalamu alaikum, babu laifi ki shakin ku gaisa da ita. Ina fata an gane. In akwai corona to shikenan, amma dai in kin yi shakin da ita kin gaisa, ba ku raba hannu sai an gafarta muku zunubanku. Haka namiji ma in ya gamu da namiji dan uwansa suka gaisa, in suka yi shakin ba sa raba hannu, wato sai an gafarta musu zunubansu. Ina fata ana ganewa. Ba mu faifai Qur'ani mu ji.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها.
Allah ya ce babu laifi wato in za ku shiga gida wanda babu mutane a ciki ba sai kun yi sallama ba. Wani irin gida ne wanda babu mutane a ciki? Malamai suka ce irin mutum incomplete building, a yi a fara gini ba a karasa ba. Kasan irin wannan ginin a fara ba a karasa ba, yana anguwa, yana tara ko 'yan shan shaye-shaye suna ɓuya a wajen irin wannan ginin. Ɗaya kenan. Ko masu gini masu mutane anguwa ma za ka ga sun tattare wajen, an sa an bubbuga katako, ba a so mutane su shiga. Criminal suna ɓuya a irin wajen. Ina fata an gane. Ɗaya kenan. Na biyu, irin gini da ba a ƙarasa ba, idan aka zo ana kashi a wajen, ana bawali, ana komai, zai zama wajen zaman shaidanu aljannu. Su aljannu da aka zo aka raba, suka ce manzon Allah ya ce atani da'iyal jinnu, dan aiki ya zo min daga cikin aljannu, wa man yazhabu ma'iya, wa zai zo mu tafi tare da shi ya raka ni wajen aljannu? Kowane sahabi ya ki daga hannu, sai Abdullahi bin Mas'ud sai ya daga hannu, sai ya ce mu je. Da suka je sai manzon Allah ya zana rawun haka, ya ce to ko motsin me ka ji ka tsaya a ciki kar ka fita. Ya ce wallahi da dare kawai sai ina jin tafiya cicip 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 cicip. Ya ce kawai ina ta jin motsi. Ya ce har ina zo zan zo wajen zan matsa don manzon Allah ya bar ni ya dan je gaba. Sai ya ce sai na ga manzon Allah yana min ishara da hannu, zauna inda kake, zauna inda kake. Manzon Allah da ya sai aljanu suka ce masa muna so muna rikici ne a wajen zama, menene za mu yi? Sai ya ce to masu imani ku zauna wuraren wato wurare wato arewa da waje kaza, sannan kuma ku zauna waje masu kyau, amma waɗanda ba su da imani aljannu shaidanu kangararru ku zauna wuraren najasa. Sai aka raba. Har yake cewa da safe yake cewa wannan wurin ga dunduzon aljannu garke na yanki kaza, ga inda suka hura wuta, ga inda suka hura wuta, ga kaza ga kaza, yana faɗa. Wannan faifai zai cinye min lokaci da na baku bayani. To a doka a musulunci idan ka zo kana tafiya, ka zo sai ka ga gidan, wato kana tafiya sai gidan da babu mutane a ciki, ya za ka yi? Sai ka mishi sallama. Waɗansu za ka ga in za su shiga ɗaki sai sun ce salamu alaikum masu gida, wai aljanu suke musu sallama. A ba ma aljanu sallama. In ka yi sallama dai mala'iku da suke amsawa. Ina fata an gane. Malamai suka ce gidan da ba za a yi sallama ba lokacin da kafin da lokacin mutanen da, idan wajen ana tafiya akan titi hanya kamar bus stop, ba ana yin bus stop ba yanzu, in ana ruwa sai a dan fake a bus stop. To mutanen da su suka fara yin bus stop, sai a yi ɗakuna saboda zafin sahara, in ka gaji sai ka shiga ka fake. Ɗakin ana gina shi ne kawai fi sabilillahi, ko wani rurun fa sai ka zauna ka huta, in ka huta sai ka ci gaba da tafiya. To shine gidan da babu kowa. Shine a zamanin yanzu kuma mutane suka fassara, malamai suka ce a'a hotel. Yanzu idan ka je ka sauka hotel, kana sauka hotel in zaka shiga ɗaki sai ga ki a hannunka, Ko kati a hannunka wanda za a buɗe, tun da ƙofar katin programming ne, kai ne da kanka zaka zo ka buɗe. In ka saka a jikin kofan, kofan yayi ki, sannan kofan ka shiga, sai ka yi sallama a ɗakin? Ba sai ka yi sallama ba. Haka nan gida, wani ɗan kango ne zaka shiga kai ɗan fitsari, zaka kana tafiya da mota kai fake, sai kai ɗan kango zaka ɗan yi fitsari ko zaka biya buƙatar ka. Kango in ka zo zaka shiga sai ka yi sallama? Ba sai ka yi sallama ba. Ina fata an gane. Ana magana gidan da akwai mutane shine ake sallama. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Ban faifan Qur'ani.
فيها متاع لكم.
Allah ya ce akwai abun amfani a gare ku.
فيها متاع لكم.
Kawo ayan daga farko mana mu ji. To kana so ka yi wani bayani ne dama? To yi bayani mu saki ayan mu ji.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Wa annahum zannu kama zanantum Allah ya ba'asa Allahu ahada. Akwai sauran minti 4 a rama ba zai shiga ba, sake mana Qur'ani mu ji.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يأذن لكم.
Allah ya ce idan kuka ga wato in kuka zo waye menene? A'a, muna mu wuce wajen.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Yawa. Yawa, Allah ya ce wato ba sai kun yi sallama a wannan irin incomplete building ko kuma bus stop kun zo kun samu, sai dai akwai mutane ku yi sallama. Amma gini kawai ko zaka dan shiga wani gini ka dan biya wani bukatan ka haka, to ba sai ka yi sallama ba. Ko kuma hotel zaka shiga cikin hotel ba sai ka yi sallama ba, sai dai akwai mutum ka yi sallama. Amma ɗakin ka na hotel wanda yake hannunka ba sai ka yi sallama ba. Ina fata an gane. Ko makaranta ne ka je makaranta ba kowa a ɗakin zaka shiga, wannan ba sai ka yi sallama ba. Ina fata an gane.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ya ce mun san abin da kuke bayyanawa kuma mun san abin da kuke ɓoyewa, in ji Allah.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم
Ka gaya ma muminai maza wato su rufe idan dunansu, wato su daina kallon 'yan mata, su daina
ويحفظوا فروجهم.
su kare farjojinsu kuma wato kada su yi zina. Ɗaya kai wannan ayan zai shiga kuwa? A yi bayani ko a wuce? Kai sallan nan na san akwai ɗinke-ɗinke kala-kala. Akwai ɗinki, in ji 'yan mata suna cewa ɗinki ne na kata'i na zuba. Wato kwalliyar sallah zaka sha dariya, sai ka ga yariya da high heel mai kyau ta fita daga gida, amma can da yamma sai ka ga takalmin a hannu kuma tana tafiya tana ɗingishi. Tana tafiya tana ɗingishi, ta saka abu da kanta ya dame ta. To wannan ayan ba zai samu shiga ba saboda minti 2 ne ya rage ko? Allah ya muku albarka. Babu lokaci. Allah zama da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ku turo min takarda gobe za mu haɗa bayanin wannan, za mu yi haɗa shi da maganin dangane, za mu haɗa shi da yadda ya kamata a yi yawon sallah da kuma yadda za a yi kwalliyar sallah wanda shari'a ta yadda, da wanda kuma za mu yi maganganu har da za mu yi maganar kimar gobe duka hijab. Za mu fitar da ayoyin gaba ɗaya na cikin Alƙur'ani da kimar da jalab da hijab, kun gane, duk har da gele gobe za mu yi bayani. Allah ya kawo ku lafiya. Allah ya kawo ku lafiya. Allah ya kai mu gobe lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.